الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي، رمضان يا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba inda muka kwana yau muna 10 ga watan Ramadana. Hijira 1446. Fa thulusu shahar qad tamma min ar-ramadani ya umma, wala tukfu bihi abadan, walakin jaddidu al-azma. Hunaka al-ana thuluthani fasumu fihima sawma, wa bil qur'ani fashtagilu dawaman da'iman dawma, faqumu minhuma laylan jami'an jannibu an-nawma, wala tataghaw likay tanju, kazalika wahzaru al-isma, anibu nahwa maulakum satalqaw indahu al-marma. Fa thulusu ash-shahri qad tamma, ɗaya bisa uku na watan Ramadana qad tamma, ya cika. Minar Ramadani ya umma, na kwanakin Ramadana. Wala tukfu bihi abadan, kan ku dakata haka, walakin jaddidul azma, ku sake ba da ƙoƙari. Hunaka al'ana thulusani, saura 20, fasumu fihi ma sauma, a azumce su da kyau. Wa bil qur'ani fashtagilu, ku shagala da alqur'ani dawaman da'iman dauma, titir dindindin. Faqumu minhuma laylan, ay ta tsayuwar dare, jami'an jannibun nauma, a ɗan rage bacci. Wala ta tsagau, kada ku wuce gona da iri, likaitan ju, domin ku tsira. Kazalika wahzarul ithma, haka a nisanci laifi. Anibu nahwa maulakum, ku koma zuwa ga mahaliccinku, satalqau indahul marma, duk abin da kuke so yana wurin Allah. 10 ga watan 4 2025, muna nan dai a cikin suratul Baqara aya ta 255. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya mafi girman aya a cikin Alƙur'ani da take bayani akan wane ne Allah. Allahu la ilaha illa huwa. Idan baka san waye Allah ba, to shine wanda ya yi halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da halitta, kuma ya cancanci a bauta masa shi kaɗai. Shine rayayye mai cikakkiyar rayuwa wacce rashi bai gabace ta ba, ƙarewa ba za ta biyo bayanta ba, tawaya ba za ta shige ta ba. Shine wadatacce wanda i wadata da kansa kuma ya wadatar da komai da kowa, kowa a gare shi ya jingina domin samun buƙatarsa ta duniya da ta lahira. Bacci baya kama Allah subhanahu wa ta'ala, gyangyaɗi baya kama Allah subhanahu wa ta'ala saboda cikar rayuwarsa da cikar wadatarsa. Dukkan abin da ke cikin sammai ga baki ɗaya kayansa ne, mallakarsa ne, ikonsa ne, gudanarwarsa ce. Haka duk abin da ke cikin ƙasa duka gaba ɗaya, wanda aka sani da wanda ba a sani ba, duk gabaki ɗaya na Allah ne shi kaɗai. Wane ne zai yi ceto a gurinsa in ba da izininsa ba? Ma'ana babu wanda zai yi ceto a gurinsa sai da izininsa. Wannan ita ce gaba ta biyar inda muka tsaya. Ya'lamu ma baina aidihim. Allah ta'ala ya sani kuma yana sane da dukkan abin da ke gaban hannayensu, ma'ana abin da zai zo nan gaba, al-mustaqbal shine baina aidihim. Duk abin da zai zo gaba to yana cikin sanin Allah ta'ala. Wa ma khalfahum, da duk abin da ke baya wanda ya wuce a bayan mu can can baya, yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, saboda mai ahada bi kulli shay'in ilma, komai da kashina yana ƙarƙashin sanin Allah. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Allah ka yalwaci komai da rahamarka da kuma saninka. Komai yana ƙarƙashin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ana siffanta Allah da ilimi ta fuskoki 11. A ce ya alamu ma kana, Allah ya san duk abin da ya faru tun daga farkon faruwa. Wa ma ya kunu, da duk abin da ke kasancewa yanzu yanzu. Wa ma lam yakun law kana kaifa yakun, da abin da bai kasance ba yana jiran a bashi dama ya kasance, to da zai kasance yaya zai kasance kafin ya kasance. Uku kenan. Ya alamu zawahiral umur, duk wani abin da ke fili yana cikin sanin Allah subhanahu wataala. Wa ya alamu bawaɗinal umur, duk wani abu da ke ɓoye wanda ido baya gani, kunne baya ji, Hanci baya shaƙa, baki baya ɗanɗanawa, hannu baya taɓawa, kuma akwai shi. To yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan almumkinat biyar kenan. Almumkinat, abinda zai yiwu yana cikin sanin Allah. Wal mustahilat, da abinda ba zai yiwu ba ma, to rashin yiwuwar tasa yana cikin sanin Allah. Wal ja'izat, da kuma abinda ja'izin yiwuwa ne, mai yiwuwan yiwuwa ne, wataƙila ma ya yiwu, to wannan yiwuwar tasa yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ilmuhu gairu masbuqin bi jahalin, ilimin Allah ta'ala jahilci bai gabace shi ba. Wala yalhaquhu nisyanun, hakanan kuma mantuwa ba ta riskarsa. Sannan ilimin Allah ba shi da iyaka. Shi sa komai na ɗan adam sai da Allah ya masa iyaka. Da ya zo ilimi ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Duk karatun nan naku da binciken da kuke, da abin da za ku binciko, da wanda kuka sani, da wanda kuke sani, da wanda za ku sani nan gaba, ɗan hikkun nan aka ‘yan muku. Wa fauqa kulli zi ilmin alimun. Duk mai sani akwai gabansa, duk mai sani akwai gabansa, har a tike zuwa ga Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksubu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Waɗannan abin guda biyar ba wanda ya san su sai Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'at, ilimin yaushe duniya za ta ƙare, a wace rana, a wane wata, a wane date, a wane lokaci Allah zai tashi duniya gaba ɗaya. Duk a ƙara zaman ma, kowa an ba shi notice, a tattaru a taru a je gaban Allah, zai naɗe duniyar. Abin ya isa haka, ba wanda ya san wannan lokacin sai Allah. Yas'aluka nasu anis sa'a qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha.
عند ربي لا يجلي
Inna Allaha inda ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais. Shi yake saukar da ruwa, da yawan ruwan, da litar ruwan, da kasan kowace ƙasa, da kowane gari, da kowace unguwa, da kowace gona, da kowane yanayi, da abin da al'umma suke bukata su sha a duk tsawon shekarar nan, da na ruwa da na tudu, da na ɓoye da na fili, da Allah ya san da su. Wa ya'lamu ma fil arham, abin da ke cikin mahaifa, ba wanda ke cikin mahaifa ba, abin da ke cikin mahaifa. Ba yi amfani da man ba, sai aka yi amfani da ma. Saboda kai da kake cikin mahaifa ɗin nan, za ka iya zuwa namiji ko mace. Wani abu ne mai sauƙi Allah ya ba ɗan adam ilimi da zai gano mai cikin nan tana ɗauke da namiji ko tana ɗauke da mace. To ba kan wannan ake magana. Me arzikinsa? Wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi, me ajalinsa? Wa shaqiyyun aw sa'idun. Mai arziki ne duniya da lahira ko mutsiyacin duniya da lahira ne? Ko mai arzikin duniya mutsiyacin lahira, ko mai arzikin lahira mutsiyacin duniya? Nawa ne arzikinsa? Yaushe ne ajalinsa? Akwai ta kwamfuta ko ta na'ura da za ta yi cakin ta ba da labarin wannan jaririn zai zama shugaban ƙasa ko gwamna ko malami ko talaka ko mai arziki ko mai kuɗi, zai shekaru kaza, zai rayu a guri kaza, zai auri mace kaza, za ta haifi 'ya'ya kaza, shi mutum ne mai fushi ko mai faɗa ko mai haƙuri, zai yi tsawon rai, zai rayu a guri kaza, zai ci shinkafa buhu kaza, zai ci taliya katan kaza, Zai kashe kuɗi kaza, zai faɗi kalma kalma daga ranar da ya fara kuka har mutuwarsa, kalma kaza. Na'am. Zai san kaza ba zai san kaza ba, zai mutu a rana kaza. Ma kenan. Da aka ma tambaya da ita ya fi billions akan ɗan adam, ba wanda ya kai ga Allah bai ba da wannan ilimin ba tukunna. A ce la ta haifi president, yanzu likita ya faɗa ya ce wannan ɗan nata president zai zama, ko wannan ke kin haifi mutsiyaci, ka ce a wannan ai ɗan ta'adda ma ta haifa. Ko wa yake da wannan ilimin? Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsu ma za ta kasibu gadan. Rai bata san me za ta tattala gobe ba, ko goben duniya ko goben lahira. Gobe me zai faru? Duk duniyan nan gaba ɗaya me zai faru gobe? Mutum nawa za su mutu gobe? Mutum nawa za a haifa gobe? Mutum nawa za su yi dariya gobe? Mutum nawa za su yi kuka gobe? Mutum nawa za su yi farin ciki gobe? Mutum nawa za su yi baƙin ciki gobe? Mutum nawa za su sauka? Mutum nawa za su hau? Mutum nawa za su samu? Mutum nawa za su rasa? Mutum nawa za su shigo? Mutum nawa za su fita? Nawa za a sallama asibiti? Nawa za a ɗiba sababbi? Nawa ne za su yi arziki? Nawa za su tsiyace? Jiragen duk da suke ɗaukar mutane a duniya mutum nawa za su ɗauka? Duk motocin da suke ɗaukar mutane a tasha mutum nawa za su ɗauka? Mutum nawa za su sauke? Ma za ta kaso gada. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Waɗanda za su mutu gobe mutum nawa ne? Dubu nawa za su mutu gobe? A ko ina kowa zai mutu, da ƙarfe nawa, da minti nawa, da sakan nawa, a daidai ina, mai dalili? Inna Allaha alimun khabir. Allah shine mai zurfaffen sani na ɓoye da kuma zurfaffen sani na fili. Alimul ghaibi wa shahada. Shi yasa ya ce alau ma baina aidihim, baina aidihim, abinda zai zo gaba, duk wani budget da tsari da gudanarwa, wa ma khalfahu, da duk abin da ya wuce a baya, duka yana ƙarƙashin ya alamu. Kuma ya kashi da sigar mudari'i, sani ya sani, yana sani, yana sani, yana sani, yana ƙarƙashin saninsa. Tun kafin ya ƙirƙiri abin ya san menene. Alkhalqu wal mulku wal kitabatu wal mashi'atu wat tanfiz. Ya san abin, ya rubuta abin, ya halicci abin, kuma ya zartar da abin. Ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takawinu. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Wala su halittu gaba ɗaya, la yuhituna, ba sa kewayewa, bi shay'in, da wani abu, min ilmihi, na sanin Allah. Kalman ilmihi ko dai zama sanin Allah shi akan kansa, waye Allah, to Allah ba wanda isa kewaye ya san waye haƙiƙanin Allah, sai iya abin da ya sanar da mu game da shi. Don ana sanin abu ne ta hanya uku: imma mushahadatuhu, ko ka gan shi, wa imma mushahadatu nadhirihi, ko ka ga irinsa, awul khabaru sadiqu anhu, ko ka samu labarin ga yadda yake. To wace hanya aka san Allah?
خبر الص.
Sai dai al-khabaru sadiqu anhu, labarin gaskiya da ya zo daga gare shi. In an ce waye Allah, sai ka ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In an ce waye Allah, sai ka ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala al arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharatun bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin.
Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallah qaribun minal muhsinin. Shine sai ka ce Allah kenan. Bi ilmi min ilmihi, na sanin Allah, ko kuma min ilmihi ma'alumatihi, abin da Allah ta'ala ya halitta na halittunsa. To ba kowa zai san halittun Allah ba sai iya ɗan abin da Allah ya sa muka sani. Wannan wangame man filin sararin samaniya, duk ilimin da Allah ba ɗan adam wani shashi kaɗai zai sani a cikin ragowar har ya mutu ba zai sani ba. To kaga kenan ma'alumatihi kenan, ma'ana abubuwan da Allah ta'ala ya sani, to kaɗan ya gutsira mana muka san wani abu game da halittarsa, ko kaɗan ya gutsira mana muka sani game da shi. Duk zai iya ɗaukar ma'anan min ilmihi. Ilmihi shi Allah ta'ala ba wanda ya san shi sai iya abin da ya sanar da mu game da shi. Ko kuma ilmihi abin da Allah ya sani na halittunsa da ya halitta, to kaɗan ya sanar da mu. Wala yuhituna, ba sa kewayewa, bi shay'in, da wani abu komai kankantansa, min ilmihi, na sanin Allah ko kuma na sanin halittun Allah, illa bima sha'a, sai ɗan abin da Allah ta'ala ya ga dama ya ɗan gutsira mana mu sani game da shi ko mu sani game da halittarsa. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda. Kursiyuhu, kursiyun Allah wata kujera ce ta ƙasaita, wata kujera ce ta mulki, wata kujera ce ta nuna isa da jiji da kai da jin isa da taƙama. Ziljabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh,